Kuma bakin su ɗaya. Kar ka ce wani fati, ba fati nake magana ba. Duka fati ɗin nan bakin su ɗaya. Yanda za ka gane bakin su ɗaya, sai an zo aure ko bikin aure, za ka gane duk bakin su ɗaya. Bismillahirrahmanirrahim. A dunƙule dai za mu ga cewa rashin shugabanci, ingantaccen shugabanci, tun da aka kashe su Sardauna 1966. Ba mu samu shugaba wanda iya riƙe al'umma gaba ɗaya ba, wanda ya zama ciwon al'umma shi ya dame shi, wanda ya zama farfaɗo da al'umma shi ya dame shi. Yawancin shugabancin da muka samu, shugabanci ne wanda kullum suna tunanin kansu da kuma na makusantansu. Shi ya sa ba a iya haɗe al'umma ba. Ba mu samu uba wanda in mutane na rikici ba zai shiga ya sulhu. Sai dai ya zama ya ga wane ne maslahar shi, ya bi ɓangare ya kawo rikici cikin ƙasa. Ba ƙaramin rahama ba ce. Saboda haka mutane su tuba ma Allah, su dawo wa Allah, sannan kuma za su zaɓi shugabanni, su zaɓi shugabannin kirki. Shi kuma mutumin kirki fa an san shi, mutumin banza fa an san shi, ba wani abu a ɓoye. Wanda ya zaɓi shugaba ya san abin da yake zai iya yi. Saboda haka mu zaɓi shugabannin kirki. Allah ke gaya mana: in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. In fasiki ya zo muku da labari, ku nemi bayani, kar ku cuci mutane. Ashe ana iya gane fasiki, to balle ma shugaba. Gane wanda ya iya shugabanci tun daga farko, ba wai sai an gaya maka ba. Saboda haka mu haɗu mu tsayar da shugabanni wanda za su gina ƙasa, ba su gina kansu ba. Shugabannin da za su yi tausayin talaka, ba wanda yake za su kula da abokai ba. Domin abin da ya faru, masu kuɗin Najeriya ne suka mance da mutanen ƙasa, kuma bakin su ɗaya. Kar ka ce wani fati, ba fati nake magana ba. Duka fati ɗin nan bakin su ɗaya. Yanda za ka gane bakin su ɗaya, sai an zo aure ko bikin aure, za ka gane duk bakin su ɗaya. Saboda haka ba wai ina tunzura talaka ba ne, a'a, talaka ya san nashi kuma ya sani. Saboda haka ku rinƙa tsayawa suna zaɓen wanda yake zai yi musu aiki, ba wanda zai zo ya taimaka wa kanshi da masu kuɗi ba kawai.